Siyasa aka sa musu, sun zo an ba su doctorat, sun zo da ita za su karanta ma mutane, al'umma kuma ta bi. To yanzu wannan Alka'ida, Opération Cyclone, ita ta yi créer kin Bin Laden. Bin Laden c'est un allié des Américains. Bin Laden kuma mutuwa shi na gaya muku c'est mystérieux. Wa ya ga gawar shi? Wa ya ga gawar shi? An zo an ce muku dai ya mutu, an jefa shi ruwa. On September jusqu'à présent nan ga États-Unis ya des gens qui questionnent ça. Suna cewa wannan affaire ce wadda daga nan Yahuda suka yi ta. Yahuda su suka yi wannan, suka fasa waɗannan gidaje da waɗansu Laraba suka haɗa kai. To daga wannan ne aka yi créer kin le nouvel ordre mondial. George Bush ya zo ce za su zo su yi combattre kin axe wannan ga axe du mal. Axe du mal shine Iran da sauran ƙasashe waɗanda suke gani maƙiyansu ne. Tau, axe du mal na farko aka fara Iran, a Afghanistan, kaza su ne za a je a yaƙa. Wannan kuma duka dan a biya ma Isra'ila ne gurinta na wannan rêve kin nata na wannan Grand Israel kin da za ta yi, wanda za ta mamaye duka waɗannan ƙasashe da take ikirarin cewa Allah ya bata su a cikin Qur'ani. Wanda duka mun yi bayanin shi a nan cikin kafal wannan. Mun yi bayanin shi duka wannan. Tunda wannan kafa kowane ɓangare ina kawo muku, sai mun karanta tarihi kuma siyasar ta duniya a kawo muku, a kawo muku alaƙar ta siyasa da ta addini, abin da yake tahiya ƙarƙashin siyasa ta yau da muke a duniya tun daga bayan yaƙin duniya na ɗaya, na biyu, Majalisar Ɗinkin Duniya, ya abubuwan suke tahiya, ya aka ƙirƙira waɗannan ƙasashe, haka muke kawo muku su dalla dalla, ake kawo muku da hujjoji nake kawo muku su. A kawo muku siyasar ta duniya, a kawo muku addinin, a kawo hadisan na manzon Allah. Wannan shine révolution. Ba ɗaya ba ne da wanda kawai wani littafi ne zai ɗauko maka na shekara 700, 800 ya kawo maka ce zai appliquer kin cikin société kinmu. To haka ne société kinmu ya kasance muna tahiya à l'envers da sunan aƙida kawai. Mutane suna ta duk yanda za ka yi kwatanta ma mutum, in ya kwankwaɗi aƙidan nan kawai ka ƙyale shi ta tahiye shi, ka bar shi tahi, wannan ita ce zai je shiga aljanna da ita, ba za ka raba shi ba da ita. Me yasa in ta'adda yau in ka ce musu ba wannan ba ne, ba jihadi ba ne suke, ba za su yarda ba. Ya za ku ce ba jihadi ba suke? Su suka koya musu? Ya za ku ce musu ba jihadi ba suke yan Boko Haram? Ya za ku iya hudda musu shi? Abin da aka jima ana karanta musu ne. Ku hudda musu shi? Ba za ku hudda musu ba. Shi yasa nace muna da jan aiki. Tunda daga abin da malaman za su riƙa faɗa, kuma gobe in an je an yi wani attack na ta'addanci, ana ta kashe-kashe, ta'addanci sun mamaye mu, a zo a riƙa a ba su da alaka da addinin musulunci, l'islam c'est la paix. Why? Ba ku san daga inda kuka fito ba ma. Ba ku san daga inda kuka fito ba. Matsala ce mai girman gaske. Mutane nawa suke da irin wannan fahimta ta wanda za su waye ma mutane kai? Wani malamin shi ya dora shi bisa kan abu, duk abin da malamin ya ce Allahu akbar zai ce, at-takbir kawai, Allahu akbar za ce kawai, abi ya rima a sha kiɗa. Shi ma malamin tana bai san ba akwai siyasar da aka sa mishi a ciki ya karanta. To ya za a yi ma mu ya gane wani abu? Ya za su gane? Zai wahala. Za a wannan bai da aƙida mai kyau, wannan shi ma koran Yahudawa ne, kaza kaza, haka za a yi. To yanzu wannan opération kin Cyclone ita ta yi créer kin Alƙa'ida. Suka je mission kin su miye? Su kori 'yan Rasha daga Afghanistan. Suka cimma gurinsu. Bayan sun kori 'yan Rasha daga Afghanistan, kuma hallo Alƙa'ida suka ce za su zo su yi gwamnati na shari'a ta musulunci. Amerika kuma suka ce a yanzu su sun zama wannan 'yan ta'adda, an sa su list 'yan ta'adda. A da can mujahidin sunansu, masu jihadi fi sabilillahi. Aka kama musu su Maula Umar, ko ba haka ba? Da aka kare da su kuma daga baya Alƙa'ida suka ce bari su zo su yaƙi Alƙa'ida. Aka ta yi guerre contre le terrorisme. Daga nan ne nouvel ordre mondial. Donc à travers cette guerre contre le terrorisme, on va aller envahir les États faibles. Ils vont pousser leur agenda impérialiste. Abin da suka yi kenan. Yanzu da suka kare da mu opération kin wannan opération Cyclone, ita kuma wannan tasiri da menene sunanta? Opération Timber Sycamore. Operation Timber Sycamore. Timber Sycamore. Ku je ku diba saman Google abin da nake faɗi muku. Ni hujja nake kawo muku ha, tarihi nake kawo muku na siyasa ta duniya. Il faut lire le monde dans sa réalité. Ba wai abin da kawai za ku ji ba in an ce, tunda mu mutane abin da nace haraka addini wahala gare ta. Wani duk irin karatun da zai yi, ko ilimi kai na jami'a ko nonimi, malami zai zo ya gaya maka abu, tunda kai malamin ka ne bin shi za ka yi. Ba za ka sa kwakwalwarka ba ka yi tunani ya aka yi haka. Tu vas pas questionner. Bi za ka yi, aƙida ce kake bi kawai. Kai an ce maka Ahlus sunna ce, sunnan manzon Allah ce, ga wani hadisi an kawo maka shi, baka sani ba sai an hadisi forgé. Wanda bayan bataille de Siffin da bataille de Jamal, a nan kafal na muku bisa kan bataille de Siffin da Jamal kusan 3 mois na muku wannan thème kin, thème thème nake yi a nan ga ka muku tarihi abin da ya faru tun daga mutuwar manzan Allah, tun daga sira ta manzan Allah, ya aka faru, ya aka zo nan. To wannan continuité kin bataille de Siffin ce yanzu yake faruwa a nan Middle East. Ina gaya muku continuité, wanda suke ahalin Riyadus Salihin wannan thème kin sun san shi.
Yanzu ba ni iya dawowa baya, ba ni da lokaci. Na yi shi har sau biyu wannan thème kin. Bataille de Siffin en détail na muku shi. Bataille de Jamal na muku shi. Da Aisha da abin ne Zubair ibn Awwam, da Talha, wannan gashi da suna, suka tahi suka tunkari Sayyidina Ali. Aka tahi Basara aka yi wancan, bayan an kare aka zo da Muawiya da Sayyidina Ali. Wannan continuity kin abin ne. Kuma Sham kin shine yanzu ake nema wa'ancan su ma su dawo. Kuma Saudi Arabia na ce muku ai ba wai kasa bace yanzu da aka yi a ce wani kalifanci ne ko ni, a'a, mamalakatu ce, mamalakatul arabiyyatu Saudi, mulkin mallaka ne. Kafin ai liberakin Saudi Arabia ta koma wadda ake cewa ta musulmin ahalar sunnan da ake cewa na gaske, ba na jabo ba, wanda kawai na siyasa ne aka kirkiro iri-iri. To malamai sakamakon sun karatu can, abin da littattafan da aka koya musu kenan. In ka tayi can côté kin Iran, abin da aka koya maka ne. In ka tayi côté kin Egypt da wani mi, in na Memphis ne da sauran, abin da aka koya ma shi zaka zo kai ta karewa. Ilimin ka nan ne. In ba ka je ka wani étude wannan gashi da suna ta ɓangare ba indépendant hakan ga, ba za ka gane ba. Sai ka yi étude indépendante. Donc voilà, c'est en ce sens là que tu vas essayer de discerner. Donc yaya can, ya nan, ya kaza kaza, zaka gane abubuwa da dama. To sai ka karatu, ba haka ba kawai za ka gane. Dan ka je ka karanci wani ɓangare da sauransu, kai ɓangaren ka kullun shine mai gaskiya, ba za ka yi adalci ba wancan. To rashin adalcin na musulmi a yanzu shine kai mu ga haka, rashin adalci. Shi kuma Allah iya kiran mu, ya ayyuhal lazina amanu. Me Allah ce mu? Yace mu kasance waɗanda za su tsaya bisa kan gaskiya. Kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Ha, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Haka Allah ya hudi mu, mu kasance masu tsayuwa bisa kan gaskiya. Amma yau musulmi muna huci ya mu yawa. Kana ganin gaskiya zaka ki saboda makabta ta biyayya ta aqida. Ya kasance yanzu aqida ce ake bauta ma, aqida ce kawai ake bauta ma. Faɗa ne musulmi suke tsakaninsu na aqida. Afirka yanzu ka tai haka ne, ƴan Kadariya, ƴan Shafi'iyya, ƴan Malikiya, ƴan Izala, ƴan wane ne ɗariƙa, ƴan Shi'a suna cin juna.